Kyauta wa sumbula, Utarid tana da kyauta da sumbula. Wal qamar lahu sultan, shi kamar yana da sultan ne kawai. Ashamsu wa laha al-asad, al-qamar wa lahu sultan wa lahu sultan, wa shamsu wa laha al-asad, wal mushtari wa lahu al-qaws, wal qut wa zuhal wa lahu al-jabr wal jabr. Wa ja'ala fiha sirajan. Ar-rahman ne shine wanda ya sanya babban fitila, wato babban fitila cikin sama rana ke huwa shamsu da rana, wa qamaran munira, da kuma wata mai haskakawa. Kun ga rana tana da zafi, wata tana da sanyi. Rana tana sama ta farko, wata tana sama ta ɗaya. Duk aikin Ar-Rahman ne. Na'am.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan. Ar-Rahman ɗin nan wanda ake kira ku bi Al-Qur'ani, ku bi sunna, ku bi shari'arsa. Wato huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan, shine wanda ya sanya dare da yini su zama wato khilfatan, masu mai wa juna. Ya khluqu kullu minhum al-akhar. In ba dare sai rana, in ba rana sai dare. Ya zo da dare, bayan ba dare sun kawo rana, can sun kawo dare, duk aikin Ar-Rahman ne. Yana yiwuwa dare da sun a nemi dare a rasa, can kuma ga rana a nemi rana a rasa. In ba mai iko da su ba abin zai faru haka ba zai yi ba. To Allah ya haka ne liman arada an yi ƙasar da dukkan mutumin da yake so ya yi tunani akan al'amarin Ubangiji, aw arada shukura, ko kuma yake nufin ya gode wa Allah. Na'am.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
To Ar-Rahman ne yana da waɗansu bayin da yake alfahari da su. Saboda haka in ƙoƙari ka shiga cikin Allah ka sanya mu daga cikin su. Wa ibadur Rahman, bayin Ar-Rahman ɗin nan, bayin Allah mai jin kai ɗin nan ga sunan. Alladheena yamshuna 'ala al-ardi hawna, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa wato da nutsuwa. Tafiyarsu a bayan ƙasa akwai nutsuwa ciki. Da zai su kasan wani tsaron nan akwai nutsuwa cikin tafiyarsu. Ai bisa kina da nutsuwa wata wabin da kuma kankan da kai ba sa ganin sun fi kowa. Wa idza qatabahum al-jahilun, idan jahilai suka musu miyagun magana, suka musu magana da ba ta da daɗi, in ma za su yi magana qalu salama, sun ce zama lafiya muke so. Na'am.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Bayan Ar-Rahman waɗanda Allah ke alfahari da su yake son su, wato yake nashi ne, wato akwai wani abu dukkanin mutane bayan Allah ne ko, amma Allah ya ware waɗansu yake waɗannan su ne bayina. Kun ga akwai tashrifa, akwai ɗaukaka gare su ko? Kamar Allah shi ne kowa da komai ko? Da yake kula a'udhu bi rabbin nas, ko malikin nas, ilahin nas, ko? Ha? Ubangijin mutane, mamallakin mutane, Allahn mutane. Kaga sai a jawo mutane, Allah ya jawo mutane kusa da shi, akwai ɗaukaka gare su. Ko? Kowa ruhun lahi ne, kai ma ruhun lahi ne. Amma Allah ya ce Isa ruhun lahi, ɗaukaka ce gare shi. Ma'ana ruhun lahi numfashin da kake rayuwa da shi, wa ya halitta numfashi? Saboda haka sai yake wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Bayan wato Ar-Rahman, bayan Ar-Rahman ɗin nan waɗanda yake alfahari da su, su ne waɗanda suke kwana wato suna masu sujada, suna masu tsayuwa, suna sallah cikin dare da Ubangiji. Wato bayan Ar-Rahman ba su kwanciya su yi tabarci har gari ya waye ana ta tusa. Wato ba ka tashi a yi sallah. Na'am.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
To wallazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wato kuma suna addu'a, asrif anna azaba jahannam, ya Allah ka kare mu daga azabar jahannama, ka juyar da azabar jahannama ga barin mu. Inna azabaha kana garama, lalle azabar jahannama ta zama mai lizimta ce ga kafirai.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Inna har jahannama ta hatu mustaqarra, ta munana ta zama wajen tabbata, ko muqama, ko wajen zama ga mutum, ta munana, Allah ya tsare mu. Na'am.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
To su bayan Ar-Rahman ɗin nan wanda zai idan an mafuzu na waɗanda za su ciyar wajen iyalin su za a yi cefane nan su ba sa ta'adi. Idan mudu biyu zai isa ba su samu mudu biyar. Domin a ce a ta zuwa wa ce kai Allah ya kawo ku ci ku a gani. Ba sa haka. Wannan na kashi kuma ba sa koro in sun san mudu biyu zai yi su kawo mudu ne to ai malaki sun san yanzu ana wahala ga kuɗi kuwa Allah ba ya son haka. Bayan Ar-Rahman ba sa yin haka nan. Wa kana bayna zalika qawama, wato sun zan wato suna abin suna ciyarwa daidai wa daida, wato wasa, wato tsakiya suke yi, an ce khairul umuri awsatuha. Sai kuma
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Wato bayan Ar-Rahman ɗin nan wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, suna waɗanda ba sa bauta wa Allah tare da wani abin bauta na daban. Wallazina la yad'una ilahan akhar ma Allah, su ne waɗanda ba sa bauta ma wani abin bauta na daban tare da Allah, Allah kawai suke bauta masa. Ko ay la yushrikuna fil ibadati ma Allah ahadan, ba su har Allah da bauta, bautan kowa ne kuwa. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, wa ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta kisa sai inda gaskiya, in wani wanda ya kashe wani a kashe shi, amma na kuma bayan Ar-Rahman su kashe mutum ba dalili ba sa yin haka. Wala yaznun, kuma ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka fa yalqa asama, ya gamu da hukumar Ubangiji. Allah shi kiyaye. Na'am.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
To wanda bai tuba ba ya mutu akan wannan mummunan hali waɗanda aka ce bayan Ar-Rahman ba su yi, yudha'af lahu al-'adab yawm al-qiyamah, za a ninnin kamar azaba ranar al-qiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma a bar shi cikin azaba na ina wulakantacce. Na'am.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
To illa man taba, sai fa wanda ya tuba. A sai Allah na so duk aikin da kai mummuna ka tuba, in ka tuba Allah zai gafarta maka. Illa man taba, sai fa wanda ya tuba wa amana ya imani wa amila amalan salih, kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Saboda haka to irin waɗannan mutane masu yin zunubi kuma su tuba, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, sai Allah ya canza miyagun ayyukansu sai ya zama aikin lada. A sai mutum ya tuba, wancan mugun aikin da ya ba zubar da shi Allah ke yi ba, sai Allah ya canza shi kuma sai ya zama aikin lada. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah ya zama mai gafara ne mai jinkai, Allah ya gafarta mana. Na'am.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wa man taba, duk wanda ya tuba min zunubi daga zunubansa, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, fa innahu, to lallai shi wannan mutum ya tubu ila Allah mataba, ya tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Na'am.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Bayan Ar-Rahman din na waɗanda Allah Ar-Rahman ke alfahari da su, la yashhaduna zura, ba sa shaidan zur, ai alkari ba sa shaidan kariya, abin da ba su ji ba ba su gani ba ya ce haka ne, ba sa yin haka nan. Ko wa idza marru bil lagwi, kuma in suka shige, wa idza marru bil lagwi, sannan in suka shige aka musu wata yasasshiyar magana min al-kalam al-kabir, wato magana mummuna, an suna wucewa aka musu wata magana mummuna, marru kirama, sai su wuce cikin karimci ba su tankawa. Wannan ya gwada bayan Allah ne, Allah yana kishin su, ina kishin su kenan. Na'am.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Bayan Ar-Rahman ɗin nan wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda in aka musu wa'azi, aka wa'azar da su game da ayoyin Ubangiji, aka ce Allah ya ce kaza a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya ce kaza a cikin hadisi, lam yakru alaiha summa, ba sa faɗuwa akan wa'azin da aka musu su kurumce, wa umyana su makance, ba su yin haka. Na'am.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
To bayan Ar-Rahman kuma suna addu'a Allah ya inganta zuri'ansu.
Wallazina yaquluna su waɗanda suke cewa rabbana ya Ubangijinmu hab lana Allah kai mana baiwa min azwajina daga cikin mace kun da muke aura wa zuriyyatina daga cikin zuri'ar mu Allah ka mana baiwa da ƴaƴa da mata waɗanda suke ƙurrata ayunin wanda in mun kalle su hankalin mu zai kwanta, ba waɗanda za mu ba su hankalin mu tashi ba saboda mugun ɗabi'a su ba irin waɗannan ba. Kuma wato wajibi mutum ya ta addu'a Allah ya ba shi zuri'a kuma ta yi ba. Waja'alna lil muttaqina imama, Ubangiji ka sanya mu shugabanni ga masu tsoron Allah. Na'am.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
To irin waɗannan bayi na Allah ulaika yujzauna al-ghurfata su ne ake sakanta musu da ainihin wato ad-darajatul ulya fil janna, darajoji maɗaukaka cikin gidan aljanna. Bima saboda haƙuri suka yi alaƙa da akan bin Allah. Wa yulqawna fiha tahiyatan, can cikin gidan aljanna suna gamuwa da wata irin gaisuwa ne, wata tahiyatan wata irin gaisuwa, wata rana da aminci da mala'ika daga wajen mala'iku. Suna shiga aljanna mala'iku sun su gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, Allahumma ij'alna minhum.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
To in sun shiga aljanna na kuma khalidina fiha za su dawo cikin gidan aljanna ma. Hasunat mustaqarra kai wajen tabbata yayi kyau, wa muqama wajen zama yayi kyau, abu ya kyau. Alhamdulillah. Na'am.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Kun ka ce da kuma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka ga kafiran nan waɗanda ake kira zuwa Ar-Rahman sujuda su bauta wa Allah suka ki, ka ce musu duk da kin da suka yi in suka shiga damuwa suka roki Allah, Allah zai taimake su. Kun ka ce da su ma ya abu bi rabbi, Ubangiji na ba ma zai kula da ku ba. Laula du'a'ukum ba don addu'a da kuke Allah kamar kaza kamar kaza kamar kaza ba da Allah bai damu da ku ba. Fa kai ka kuma ai kun kare Qur'ani, kun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuka mutu akan wannan karytawan kuwa fa sawfa yakunu lizama, da sannu wato azaba zai zuci ku a wajen Ubangiji. Lokaci yayi. Ko? Sai tambayoyi za mu yi makaranta ko abin nan kaɗan. Ana malam nan suna karatu a kudu, ya kamata ku sani da la'asar.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ku yi haƙuri.
Mala ya wani jama'a kafin a akwai tambayoyi kaɗan da za a karanta. Bayani ne matsayin mashayan giya a musulunci.
Mashayin giya musulunci wato mai sako ne, da kuma ana so ya tuba ya zama daga cikin bayan Ar-Rahman. Ko? Idan mutum ya sha shi aka kama shi da shaidu bulala 80 ake masa. Wannan shi ne haddinsa.
Wanda ta zo yana cewa mutum ne yana azumi sai shafa mai a laifin shi, me ya matsayin azumin shi?
To in ya shafa mai a leɓensa, man nan yana da yaji yaji har shi kai makogoro, kaga ya karya masa azumi. To haka me zai hana ya haƙura don kada ya je abin nan wani lokaci ya shiga.
Wanda ta gaba yana cewa mutum zai iya auren Kirista bayan ya aurenta ita ta je coci shi kuma je masallaci.
A'a, to me kenan yayi? Ai bai wuri ya yi ba, ai bai musulunta ba. Ko? Saboda haka da musulunta tukun, in ka musulunta don Allah sai ka aure. Amma kuma ka aure me zai kai ka can?
Mai tambaya na gaba yana cewa mutum ne suka aure da mata amma ba aure, to malam ya za a yi su aure?
Yayi ne?
Mutum ne suka aure da mata ba shi da ba su aure ba, to ya zai yi su aure?
Ya rubuta ne?
Mutum ne suka aure da mata amma ba aure tsakanin su, to daga baya yana so su aure ya zai yi?
Oh. To, in mutum ya yi zina da mata suka haihu, kuma sai ya ga ya dace ya aure ta. To yana da kyau aure ta sai su tuba wa Allah. Amma wannan dan ba shi ne shi da shi ne, za ka ɗan shi ana nufin shi uban ne. Yana da kyau amma sai dai kar su ƙona shi ko su sa masa wani abin nan chemical mai canza gashi ko su sa wani chemical a jiki wanda ke canza launin fata. In mutum ya bari sai zama kamar kuturu kuturu. Ko? Saboda haka ba laifi mutum ya gyara gashin sai tsaftace shi ya sha masa mai, amma ba mai da zai canza masa kalan gashi ba zai zama da bature ba.
A ƙarshe wani malami na bayani cewa da Allah shi ne suka alƙawari da matar shi cewa ba zai yi mata kishiya ba. Sai bayan ta yi
Sai haƙuri. Ko sai haƙuri, wataƙila Allah ya rubuta za su haihu da wannan kishiyan. In ta ce ita ba ta da wani tada hankalinta, to da ita da Allah ba zai fasa. Ka yi haƙuri, shi kuma ya kamata ya ba ta haƙuri, ina karya alƙawari ya haƙuri.
A ƙarshe wani bawan Allah akwai da yana cewa da Allah a taimaka mishi da addu'a saboda damuwa da yake ciki.
To akwai masu rubutun takardu da yawa cewa suna so a musu addu'a. Muna fata mu shiga da ku cikin addu'a, Allah biya bukatun ku na alkhairi. Kuma akwai wani yaro wanda Allah mai rasuwa. Allah ya ji kansa, wani kauye nan Tanti. A ka san shi, malam Karim. Ya suna yaron nan?
Sani.
Eh, yaro shi.
Allah.
Allah ya ji kansa. Allah ya fi masa.
Allah ya yi.
Allah ya gafarta masa. To yau Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. To akwai kaset na wa'azukan na ka
Assalamu alaikum ya jama'a. Saboda haka duk ƙasar ɗin da ake ɗauka daga ranar azumin farko har zuwa yau, insha Allah muna da shi, in ma sai kake buƙatar Allah ya in ka zo za mu ba da haɗin kai.
To yau Annabi salati. Na'am. A bai dace ba. Wato muna maka misali don ka gane cewa yaron tauhidi.
Na gane, amma wai mutum zai
A'a, ba kyau, yaudara ce. Na'am. Eh. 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 Akwai kuma akwai ayar sujada ko? Abin nan wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wajen sujada ne. Amma abin da ba yi sujada ba domin sai mutum ga wajen akwai wuraren sujada cikin Alƙur'ani wurare 11, su ne aza'i manya ke. To in ka zo wurin in za ka yi ba za ka yi sujada ba sai ta ka tara sifa. Na farko sai kana da alwala. Na biyu sai kana fuskantar alkibla, ka ga muna kallon yamma ne. To sannan kuma sai ka suturce al'auranka. To kaga biyu sun cika amma kuma muna kallon yamma. Ko?
Mu ne zai yake a wannan muka.
Eh, to ko idan mutum na da alwala ya suturci al'auransa to sai ya sujada. Wasu sun dole su ɗauke, to ɗauke wannan ba san kanshi ba ne shi yasa in ba ka da in baka cika sharɗin sujada nan ka karanta ka kamar yadda malam ya karanta. To yau Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka kyauta ƙarshen mu. اللهم لا تبتليه في قبره بما لا طاقة له به. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين والمسلمين يا رب العالمين. Mata masu ciki Allah ka sake su lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu damuwa Allah ka yaye musu, Allah masu neman haihuwa Allah ka ba su ya'yan ƙwarai, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأهلنا وأموالنا وبلادنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أعل بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية القرآن. اللهم تقبلنا في جندك الصالحين، واسلكنا في حزبك الغالبين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعل كلمة الإسلام هي العليا، واجعل كلمة الذين كفروا هي السفلى. اللهم عليك بأعدائك أعداء الإسلام، اللهم عليك بالكفرة الفاجرين، اللهم عليك بالذين يعذبون المسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا.
عما خفتم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟ قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبين. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانطلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Na'am.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه فضل العالمين ولا ينقصه جحود الجاهلين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يغفره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. يا مسلمين إنه gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu shiga sabuwar sura, ana kiranta suratul shu'ara. Suratul shu'ara wa hiya 227 aya. Ayoyin da ke cikin wannan sura 227. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da sura take karantarwa, tifkatu rusul billahi rabbih, wato cikakkiyar amincin annabawa game da Allah Ubangiji. Wato manzannin Allah sun yarda da Allah, sun san Allah yana tare da su, zai taimake su, Allah ba zai kunyata su ba, sun yarda da wannan. Fakawul fitina, saboda aka tsoron fitina kada su faɗi abin da Allah ya ce wata fitina ta tashi. La yamna'u rusul min at-tabligh, bai hana manzannin Allah ji da saƙon Allah. Sun san a ba wai cikin faɗin abin da Allah ya ce ne fitina ke tashi ba, cikin barin abin da Allah ya ce a yi ne fitina ke tashi. Wai zaharu da'awa bai hana su su bayyana da abin da Allah ya ce wajen kiran mutane zuwa ga addini. Ila Allah, wanda kiran suna yi ne zuwa ga Allah madaukakin sarki.
To shi ne yake Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Farko sai yake
طاسين.
To kun ga Allah sai fara da waɗansu harfa guda uku. Yace ta kun ga ta'un, ga sinun, ga mim. Wa mushaf Abdullahi bin Mas'ud, a cikin mushaf na Abdullahi bin Mas'ud, wato inda aka karanta shi da ke karanta shi ce ta'un, sin, mim, maqtu'a min ba'dha, ina yanke tsakanin su, ba kamar yadda ake ce tahsin mim. A mushaf na Abdullahi bin Mas'ud inda ya karanta shi ce ta'un, sin, mim. Ko kila wani qira'atu Abu Abi Ja'far, kuma wasu na cewa qira'a ce irin ta Abu Ja'far. Ya nuna suna nufin annahu yaqif ala kulli harfin. Abu Ja'far in zai karatu alqur'ani da irin wannan wuri, to kowane harafi sai ya tsaya masa waqfan yumayyizu biha kulli harfin, tsaya wanda zai za ka gane cewa wato ana karanta wannan harafi ne, kuma kuma wani kasan ya shiga wani. Wallahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi san me yake nufi da jera waɗannan harufa guda uku haka. Ko ma ba komai, wato musulunci shi ya fara zuwa da ci gaba irin na zamani, ba bature ba. Idan za a kira sunan abu haka sai a yanke a kira da spelling ko bari da yake yanzu muna lokacin siyasa ana ce NRC ko kaga menene National Republican Convention, ko in an ce SDP, Social Democratic Party, ko to haka yake. To musulunci shi fara zuwa da irin wannan. Saboda haka ta'un da sinun da mimun, Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Sai ya ce
تلك آيات الكتاب المبين.
Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan ayoyi na alqur'ani da ake karanta muku ya ku mutane, ayatul kitab, wato ayoyi ne fa na littafin alqur'ani wanda yake littafin Allah ne, mubin, kuma wannan littafin, waɗannan ayoyin masu bayyana ƙarya ne da gaskiya. In za a karanta ayoyin to za a gane gaskiya a matsayinsa na gaskiya, za a gane ƙarya a matsayinsa na ƙarya. Sai kuma
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
To idan mai wa'azi ya wa'azi mutane ba su karɓi wa'azinsa ba, kada ya bakin ciki, domin biyar da ya kai da wa'azin Allah da shi mutum ba da zai gane. Sai da babu laifi ya ta addu'a Allah ya gane da su. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da alqur'ani, ya zo da musulunci, ya yi ta wa'azi, mutanen Makka ba su karɓa ba. Saboda haka sai kuma ya zauna ya yi tagumi yana bakin ciki, wataƙila ko ta wajensa ne, wato bai yi aikin da ya dace ba ya sa ba su karɓa ba, ko kuma menene. Saboda haka yana bakin cikin ka zo mutane da alkhairi amma kuma su gane ba. Shi ne Allah ya ce masa la Allah ka ba su na saka, shin ko za ka halakar da kanka ne don bakin ciki Allah ya kono mu'minin, don mutanen da ba su yi imani da Qur'ani da ka su da shi ba? Wato kada ka yi bakin ciki, kai dai ka yi abin da Allah ya ce, in kai ka gama aikin ka, ko su yi imani ko kar su yi, wannan ba aikin ka ba ne, aiki na ne in ji Ubangiji. Na'am.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
In na sha wato inda mun so duk duniya su yi imani, ba sai mun turo wani annabi ya zo ya wa'azi ba. Nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan, aya ɗaya tak za mu sauko musu da shi daga sama. Wasu aka ce aya abin da zai sa mutum ya ji tsoron Allah. Aya ɗaya tak za mu sauko musu da shi daga sama. Da ganin aya sai su rikice. An zallata anaquhum laha khadi'in, sai duk gaba ɗaya su miƙa wuya ga wannan aya. Sai duk su sallama, sai sun yarda. Ko Allah ma ya ga dama kurun duk lokacin sallah, duk mutumin da bai musulunta ba, da an kira sallah in bai musulunta ba, musulmi mu idan sun koma su suna sallah. Akwai lokacin da duk mutumin da ba sallah yake ba sai yana su shaƙa mai mulana kullum bai ganin kowa. Yaya?
Ko kuma da an taɓa an da wuta ta tashi kawai shi kenan sai mutum ya ƙone. Sai to ka musulunta in lokacin sallan azhar yayi, in ba ka yi imani ba haka zai same ka. Azhar ya zo haka ya same shi, wani ya gani yaya. To ba ruwa da zai sallah. Na'am.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Sai Allah ya ce wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahman muhdathin, su kafirai da suke babu wani hukunci wanda zai zo musu daga Allah, Allah nan kuma mai rahama mai tausayi ne. Dalalatun ala anna al-hukma inma yati bi shafqa, wannan ina gwada cewa a sai dokoki da Allah ke kawowa don tausayin bayansa ne. Wa rahama lahum, kuma don rahama ne gare su, li'annahu yati min ar-rahman, don kuma daga mai rahama yake zuwa. Ko to wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahman, wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahman muhdathin, babu wata doka da za ta zo musu daga wajen Allah mai rahama muhdathin, doka kuma sabuwa wacce ta saba da al'adar, ta saba da abin da suke so, illa kanu anhu mu'ridin, sai sun zo suna biya wa dokan baya, sun ce ba su yarda ba, domin an taɓa al'adunsu, an taɓa abin da suke so. Na'am.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء.
Ba sai mun turo wani annabi ya ga wa'azi ba. Nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan, aya ɗaya ta za mu sauko musu da shi daga sama. Wata ce aya abin da zai sa mutum ya ji tsoron Allah. Aya ɗaya ta za mu sauko musu da shi daga sama. Da ganin aya sai su wuce. An zallata anaquhum na aqabi, sai duk gaba ɗaya su miƙa wuya ga wannan aya. Sai su sallama, sai sun yarda. Ko Allah ma ya ga kurun duk lokacin sallah, duk mutumin da bai musulunta ba, da an kira sallah in bai musulunta ba, musulmi mu ne sun koma su suna sallah. Akwai lokacin da duk mutumin da ba sallah yake sai yana fita a mai mulala kun bai ganin kowa. Yaya? Ko kuma da an taɓa an da wuta ta tashi kawai shi kenan sai mutum ya ƙone. Sai to ka musulunta in lokacin sallah azhar yayi, in ba ka yi imani ba haka zai same ka. Azhar ya zo haka ya same shi, wani ya gani yaya. To ba ruwa da zai sallah. Na'am.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Sai Allah ya ce wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahman muhdathin, su kafirai da suke babu wani hukunci wanda zai zo musu daga Allah, Allah nan kuma mai rahama mai tausayi ne. Dalalatun ala anna al-hukma inma yati bi shafqa, wannan ina gwada cewa a sai dokoki da Allah ke kawowa don tausayin bayansa ne. Wa rahama lahum, kuma don rahama ne gare su, li'annahu yati min ar-rahman, don kuma daga mai rahama yake zuwa. Ko to wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahman, wa ma yatihim min dhikrin min ar-rahman muhdathin, babu wata doka da za ta zo musu daga wajen Allah mai rahama muhdathin, doka kuma sabuwa wacce ta saba da al'adar, ta saba da abin da suke so, illa kanu anhu mu'ridin, sai sun zo suna biya wa dokan baya, sun ce ba su yarda ba, domin an taɓa al'adunsu, an taɓa abin da suke so. Na'am.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Fakar kazzabu bi hakika sun kare da game da Alqur'ani. To suna sun kare da Alqur'ani, fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Laburran irin abin da suka za suke izini da shi zai zo musu. Ba su kaɗai Allah ya taɓa aiko musu annabi suka karyata ba, akwai waɗansu al'ummai waɗanda kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da Alqur'ani ya aiko waɗansu annabawa zuwa wajen mutanensu da dokoki da suka karyata, Allah ya halaka su. Saboda haka za a karanta musu laburan irin waɗancan domin ya zama wani abin da wani ke cewa in gemu ɗan uwanka ya kama wuta, ka shafa masa ruwa, kuma ka je ka taimake shi ko kashe. Wani ka shafa ka ruwa da kashe ba ruwa na. Ci gaba.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Sai Allah ya ce awalam yaro, shin ba su gani, ba su dubi ila al-ardi, su kalli ƙasa masu gani. Kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. So da yawa mun Tsirar daga ƙasa, wato mun tsirar da min kulli zawjin, dukkan wani nau'in tsirrai karim wanda yake mai kyau, gashi nan mun tsirar da shi. Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai Allah ya ce inna fi zalika la'ayan, hakika cikin wannan aikin Ubangiji akwai abin da ke sa mutum ya ji tsoron Allah. Ka dinga kalli wani ciyawa kuma ka ga da Allah halicci ciyawa ko wani irin ganye, ka ga wani irin kala da Allah ya masa, ka kalle shi da kyau. Ko ka kalli wani ƙwaro ka ga wani irin kala da Allah ya masa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله